بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yanzu la'asariya ta Talata, daidai da 2 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama na shekara 1445, daidai da 12 ga watan Mac shekara ta 2024, a wannan masallaci na Kabama. Muna cikin karatu na 304, wanda shi ke ba mu karatu na uku a Ramadanan shekara ta 1445, a inda muke cikin Suratul Baqara, ƙarƙashin aya ta 200, 201 da 202 a wannan sura mai albarka, Suratul Baqara, a inda Allah Maɗaukakin sarki ya mana bayani akan wani gagarumin aikin ibada, aikin hajji, wanda hakan ya biyo baya da umarni da Allah maɗaukin sarki ya bamu idan mun karkare wannan aikin ibada da mu ambace shi ambato mai yawa, wanda za a karanta waɗannan ayoyin sai mu fassara da abin da ya sawwaka a ƙarƙashin littafin Umdatu Tafsir al-Hafiz Ibn Kathir. Allah maɗaukin sarki ya gafarta musu. Na'am, Allah maɗaukin sarki ya ce, fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا، والله سريع الحساب.
Bayan da Allah Maɗaukakin sarki ya umurci al'umma cewa lallai su cika aikin hajjinsu da umra domin Allah Maɗaukakin sarki, sai Allah ya bibiyi wannan umarni da hukunce-hukunce na aikin hajji cikin abubuwan da suke sharaɗi ne na aikin hajjin, cikin abubuwan da suke farillai ne, cikin abubuwan da suke rukunai ne, cikin abubuwan da suke sunnoni ne. To wannan gabar sai Allah yake cewa fa idza qadaytum manasikakum, idan kuka karkare aikin ibadan ku na aikin hajji, fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum, to ku ambaci Allah kamar yadda kuke ambatan iyayenku, aw ashadda dhikra, ko ma fiye da yadda kuke ambatan su. Faminan nasi, daga cikin mutane, man yaqulu, akwai wanda ke cewa rabbana atina fid dunya, ya Allah ka ba mu a duniya, wa ma lahu fil akhirati min khalaq, amma a lahira ba shi da wani rabo. Wa minhum man yaqulu, daga cikin su akwai wanda ke cewa rabbana atina fid dunya hasana, ya Ubangiji ka ba mu mai kyau a duniya, wa fil akhirati hasanatan, sannan ka ba mu mai kyau a lahira, wa qina azaban nar, sa'annan ka tsare mu daga azaban wuta. Ula'ika lahum nasibun mimma kasabu, waɗannan su suke da rabo cikin abin da suka aikata. Wallahu sari'ul hisab, lallai Allah yana da gaggawan hisabi. Babban malami Ibn Kathiri nake cewa ya'muru ta'ala bi dhikrihi, Wal ikthari minhu ba'da qada'il manasik wa faraghiha. Allah madaukakin sarki yayi umarni da a ambace shi, ba wai ambatan kadai ba, a yawaita ambatansa ba'da qada'il manasik, bayan mutum ya karkare aikin ibadan shi na aikin hajji, wa faraghiha, ya gama. Wa qawlihi, da faɗin Allah, ka dhikrikum aba'akum, kaman maganar da muka yi jiya ne akan cewa ba ma aikin hajji kadai ba, dukkanin ayyukan ibada idan ka lura zaka ga cewa Allah madaukin sarki yana umarni da zarar an gama ambace shi. Kamar faɗin Allah, thumma afidu min haythu afada an-nasu wastaghfirullah kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, sai ce wa bil ashari hum yastaghfirun. Sannan daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sallah ne idan mutum ya idar, Annabi ya ce sai istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sannan sai ya biyo baya da sauran addu'o'i, tasbihi 33, tahmidi 33, kabbara nawa? 33. To haka wannan al'amarin yake, kana idar da ambatan Allah ko kana gama wani gagarumin ibada da Allah ya umurce ka, to sai Allah ya umurce ka da ka ambace shi. Shi yasa ya ce fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullah, ku ambaci Allah shi kadai. Ka dhikrikum aba'akum, kamar yadda kuke ambatan iyayenku. To sai malai yake cewa ikhtalafu fi ma'anahu, malamai waɗanda suke ƙwararru a tafsiri sun yi saɓani wajen menene ma'anan ka zikrikum aba'akum. Amma ku sani dukkan wannan saɓanin fassara ne, ko ka ce saɓanin ibara ne, kwatance ne nasu yake shan bamban. Amma haƙiƙanin al'amari idan ka tattare ma'anoninsu to za ga zuwa ga ma'ana ɗaya yake bayarwa. To don haka malamai sun yi saɓani akan ma'anan ka zikrikum aba'akum. Faqala Ata, sai Ata yake cewa huwa ka qawli sabi aba umma, yani kama yalhaju as-sabiyu bi dhikri abihi wa ummihi fakadhalika antum. Kamar faɗin ɗani ko ƴa, muna fahimta ƙananan yara ai za ku ji suna yawaita ambatan iyaye ko? Ƙaramin yaro ya ce baba, ya ce mama, ya ce abba, ya ce umma, ya ce dad, ya ce mom, haka ne? Za ka samu ƙananan yara idan ka ƙididdiga adadin da suke kiran iyayensu da yammaci da yini da dare, ba za ka yi ƙididdiga adadin ba. To don haka sai Allah maɗaukin sarki ce fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum, sai ku ambaci Allah kamar yadda kuke kaiwa makura, kuke naciya, kuke dogiya wajen ambatan iyayenku. Yake cewa to kamar yadda ƙananan yara suke ambatan iyayensu, fa kadhalika antum, kuma ku doge wajen ambatan Allah, bakinka ya saba da ambatan Allah ko yaushe, ya zama ɗanye wajen ambatan Allah. Yake cewa falhaju bi dhikrillahi ba'da qada'in nusuk, kamar yadda bakin yara ya saba da kiran iyaye da ambatansu, to kuma haka kazalika ku nace ku doge wajen ambatan Allah kuna idar da aikin ibada na aikin hajji. Muna fahimta? Kun ga fassara na farko kenan, fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum. Wa qala Ibn Abbas, sai ce sahabi Abdullahi dan Abbas ya ce kana ahlul jahiliya yaqifuna fil mawsim, cewa na daga cikin al'ada na mutanen maguzanci idan aka idar da aikin hajji to ba za su bar farfajiyar aikin hajji ba face fa yaqulu rajulun minhum, sai mutum daga cikinsu ya ce kana abi yat'amu wa yahmilu al-hamalat, sai ya zauna ya ta kirari ga iyayen shi cewa ai mahaifina yana ciyar da abu kaza, yana ɗaukar nauyin kaza, yana shayar da kaza, yana aikata kaza. To kun ji ɗabi'a daga cikin ɗabi'un mutanen maguzanci. Yake cewa laisa lahum dhikrun ghayra fa'alu aba'ihim, ba su da wani zikiri da suke face kawai su ta alfahari suna ambatan irin ayyukan da iyayensu suke yi. Fa anzalallahu ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, dan haka sai Allah madaukin sarki Ya saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. Daga yau a daina ambatan iyaye, a daina ambatan kakanni, a daina ambatan cewa ga abin da mahaifin wane yayi, ga kyakkyawan aikin da yayi, ga ciyarwan da yayi, ga shayarwan da yayi. Abin da za ku yi, fadhkurullaha, ku ambaci Allah shi kadai, ka dhikrikum aba'akum, kamar yadda kuke ambatan iyayen nan naku, au ashadda dhikra, ko ma ku ambaci Allah madaukin sarki fiye da yadda kuke ambatan me iyayen naku. Qala Ibn Abi Hatim, Ibn Abi Hatim ar-Razi ya ce, wa ruwiya an Anas ibn Malik, an ruwaito daga sahabi Anas dan Malik, wa Abi Wa'il da Abu Wa'il, wa Ata ibn Abi Rabah da Ata dan Abi Rabah, fi ahadi qawlaihi, a cikin ɗayan fassarorin da ya ba wannan ayar, Sa'id ibn Jubair da kuma Sa'id dan Jubair, wa Mujahid da Mujahid, wa ghairuhum nahwu dhalik, dukkaninsu ko nahwu dhalik, dukkaninsu an ruwaito wannan fassara. Wa hakaza hakahu Ibn Jarir aidan an jama'a. Yace wannan fassarar ta biyu haka Ibn Jarir at-Tabari hakaito daga tawagan malamai masu fassarar Alqur'ani. Yace wallahu a'lamu, Allah madaukakin sarki shine mafi sani. Amma a kai tsaye abin da ayan nan ke umarni da ayi shine a ambaci Allah madaukakin sarki. Ka daina ambatan kowa, ambatan iyaye ne, ambatan shehinnai ne, ambatan kutubai ne, jufi ne, gausi ne, kowane ne, kada ka ambace shi idan ka gama ibada, musamman ibada ta aikin hajji. Wa za ka ambata? Fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. To da yake babban malami ne Ibnu Kathiri, sai yake cewa wal maqsud minhu, ya ce maqsudin da yasa Allah madaukin sarki ya ce fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra, maqsudin shine ya ce alhathu ala kathrati dhikri lillahi azza wa jalla, shine kawai a kwadaitar da kai wajen yawaita zikirin Allah, ambatan Allah, ba ma a bigiran nan kadai ba. Ai Allah madaukin sarki cewa yayi ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Da Allah ya tashi ba da umarni akan zikiri sai ce uzkurullaha dhikran mi kathira, da yawa za ku yi, kada kai dan kadan ka bari, ka ambaci Allah ambato mai yawan gaske, ambaton da ya tabbata a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wata ayar sai Allah madaukin sarki ya faɗi tagomashi na masu ambatan Allah, ya ce wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirat, sai ce a'addallahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Dan haka kada ka yadda kai sakaci, kai makanka asara, kai wa kanka asaran kasancewa cikin waɗanda suke makaranta alqur'ani. Domin mafi girman zikiri shine ne tilawan ayoyin Allah, tilawan kalmomin Allah madaukakin sarki, yin zikiri da suka tabbata ga bakin fiyayyen halitta Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Domin duk zikirin da ya zo daga bakin manzon Allah wahayi ne min fawqi sab'i samawat. To a nan da Allah ya ce fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra, menene ma'anan au ɗin nan? Muna fahimta? To a nan malamai za su karar da mu ilimi ne da Allah ya ce au ashadda dhikra, mai Allah yake nufi? ولهذا كان انتصاب قوله أو أشد ذكرى على التمييز, سيزو على التمييز تقديره me yake kaddarawa ka zikrikum aba'akum aw ashadda minhu dhikran. Ma'ana shine kamar yadda kuke ambatan iyayenku, kuke yawan ambatan su ko, to ku ambaci Allah da yawa haka. Yadda za ku ambaci Allah, idan ba ku ambace shi fiye da yadda kuke ambatan iyayenku ba, to kada ku gaza, muna fahimta, daga yadda kuke ambatan iyayen naku. In ba ku ambaci Allah fiye da yadda kuke ambatan iyayen naku ba, to kada ku yi ƙasa da yadda kuke mai ambatansa ko ambatansu. To shine malam ke cewa taqdiruhu ka dhikrikum aba'akum aw ashadda minhu dhikran. Wa awha huna li tahqiqil mumathalati fil khabari.
Yace au ɗin da ta zo a nan li tahqiqil mumathala fil khabar, saboda Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da kamanceceniya, daidaituwar al'amarin ne a cikin labarin. Ma'ana idan kun ambaci iyayenku kaso 100, to in kuka zo ambatan Allah shi ma ku ambace shi me kaso 100. Ma'ana ku daina ambatan iyayen naku kaso 100 da kuke ambatan iyayenku, to ku daina kaso 100 gaba ɗaya, ku ɗebo ku ambaci Allah kaso nawa? Kaso 100. Muna fahimta? To shine mumathala fi a cikin khabarin. To ko kuma ya kasance yadda kuke ambatan Allah ko yadda kuke ambatan iyayen naku, ku daina ambatan iyayenku, ku ambaci Allah Maɗaukakin sarki. Kada ku gaza in ba ku yi fiye da haka ba, to kada ku gaza wajen ambatan mi Allah Maɗaukakin sarki, kada ku yi ƙasa da ku yi ambatan iyayenku. Amma a nan wasu malamai, musamman annuhat waɗanda suka fi mafiya yawa, suka ce au a nan bi ma'ana bal, kamar yadda babban malami Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin ya hakaito wannan a cikin tafsirin shi, sannan ya jingina maganan zuwa ga babban malami Ibn Qayyim al-Jawziyya, Allah ya gafarta musu gaba ɗaya. Yake cewa au a nan bal, kamar yadda Allah yake cewa ka dhikrikum aba'akum au ashadda dhikra bal ashadda dhikra, kamar yadda Allah yake cewa fahiya kal hijarati au ashaddu qaswa bal ashaddu qaswa, kamar yadda Allah yake cewa yakhshawna an-nasa ka khashyati an-nasi au ashaddu khashya bal ashaddu khashya, kamar yadda Allah ya ce wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yaziduna bal yazidun. Dan haka kalman au a nan bi ma'ana bal. To shine malai yake ƙara baka misali, yake cewa ka qaulihi fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Allah maɗaukin sarki da yake misalta zukata ƙeƙasassu sai ke cewa fahiya kal hijara, zukatan sun ƙeƙashe kaman duwar watsu, au ashaddu khashya, bal ma yafi dutsen ƙeƙashewa. Wa qawlihi, da faɗin Allah, yakhshawna nasa, suna jin tsoron mutane, ka khashyatillah, kamar yadda suke jin tsoron Allah, au ashaddu khashya, ko kuma ma bal ashaddu khashya, sun fi tsoron mutane fiye da yadda suke jin tsoron Allah. Da kuma faɗin Allah wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yaziduna, sai ma'anin ta zama bal yazidun. Fa kana qaba qausaini aw adna, fa kana qaba qausaini bal adna. To da yake Ibnu Kathirin gogaggen malamin Alqur'ani ne, shi yasa za ku ga idan ya kawo kalma yana so ya fassara ta, to sai ya gayyato wasu ayun Alqur'ani da suke mara ma wannan baya don su ƙarfafi wannan ma'anin da yake so ya cimmuwa. Allah maɗaukin sarki ya saka wa malaman da alkhairi. Malaki ta falaysat hahuna lishakki qat'an, au da Allah maɗaukin sarki amfani da ita a nan ba tana nufin shakka ba. Ka zikrikum aba'akum aw ashadda dhikra, ba yana nufin shakka akan cewa kamar yadda kuke ambatan iyayenku ko kuma dai kai akan shakka kuma ambace su, a ba shakka ba ne. Wa inna ma li tahqiqil khabari anhu, wannan Allah madaukin sarki ya kawo ne dan ya tabbatar da labarin da gare shi, bi annahu kadhalika aw azyada minhu, cewa ku ambace shi kamar yadda kuke ambatan su ko kuma ku ambace shi fiye da yadda kuke ambatan nasu. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Sai Malik ya thumma innahu ta'ala, ya ce sai kuma Allah madaukin sarki arshada ila du'aihi ba'da kathrati dhikrihi. Bayan ka gama ambatan Allah madaukin sarki, sai Allah madaukin sarki ya umurce ka da kami ka roƙe shi, ka kiraye shi, ka ambace shi, ka tambaye, ka roƙe shi. Fa innahu madhannatul ijaba, ya ce domin wannan bigiran na aikin hajji mazan ne, waje ne da ake kyauta da za a ansa maka mai addu'anka. Muna fahimta? Za a ansa maka addu'a. Amma ku sani cewa fa babu wani nassi da ya zo yana tabbatar da cewa sai mutum ya tashi ya je aikin hajji ne za a ansa ibadan shi, ko sai ya je umra. A'a, mazan ne kawai, waje ne da ake tunani, ake kyautata zato, saboda ka bar ƙasanka, ka bar anguwanku, ka yi guziri, ka kashe dukiyanka, ka je ka yi aikin ibada mai yawa don Allah kuma ka yi, to sai ake kyautata zancen cewa idan ka roƙi Allah maɗaukin sarki Allah zai karɓa.
Amma babu wani nassi da ya ce ka tashi ka bar ƙasanka ka je can kawai don kai addu'a. Muna fahimta? Babu wani nassi da ya ce ka tashi ka bar ƙasanka ka je Saudiya ko ka je Makka ko Madina kaɗai don kai addu'a, babu wani nassi a haka. Sai dai ana kyautata zato mafi rinjaye idan kai addu'a a wajen Allah maɗaukin sarki zai karɓa. Kamar yadda nassi ya tabbata cewa Allah yana karɓan addu'a cikin mai sujjada, haka ne? Sannan daga lokutan da ake ansan ayyukan ibada da addu'a akwai lokacin da ake saukar da ruwan sama, da lokacin da mutum yake kan hanyar tafiya, da lokacin da mutum ya karkare wani aikin ibada, mutum zai iya tawassuli da wannan aikin da ya yi domin ya roƙi Allah ya ansa mishi mai addu'an shi. Kamar yadda akwai wajaje da lokutan da ake kyautata zaton ansan addu'a yankan wuƙa ko kamar me, kamar lokacin da yake tsakiyar dare, kaso na ƙarshe na biyu na dare, in mutum ya tashi akwai nasi tabbatacce da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa Allah maɗaukin sarki yana sakkowa a duk kasan ƙarshe na biyu ya riƙa shela, wa zai roƙe ni in bashi, wa zai bauta mini an samu shi bautan shi, wa zai yi kaza in mashi. Kun ga dukkan wajaje akwai wajen da ake kyautata zaton ana ansan ibada, akwai lokutan da ake kyautata zaton ana mai ansan ibada, sannan akwai yanayi tattare da ɗan adam da ake kyautata zaton idan ya kira Allah maɗaukin sarki zai an samu shi roƙon shi a lokacin. To haka zalik kuma akwai mawani na ansan ibada, abubuwan da suke hana kayi addu'a, ka hada da sadaka, ka hada da kaza, amma kai ta addu'a kaga kaman ba a ansa. Akwai mawani. Misali shine hadisin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake ambatan wani mutum, ya ce thumma zakara ar-rajul, haka ne, yutilu as-safar ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ila as-sama ya rabb ya rabb. Manzon Allah sai ya ambaci wani mutum. Muna fahimta? Thumma zakara ar-rajul yutilu as-safar, ya tsawaita tafiya. Kun ga tafiya na daga cikin sabuban da ke sa an sa addu'an mutum idan mutum matafiyi ne. Ash'atha aghbar, yayi dattiye duku-duku, ma'ana yana cikin halin faƙa da talauci da buƙatan cewa Allah ya ansa mishi addu'a. Idan mutum ya shiga cikin wannan yanayin al-ittirar, amma yujibul mutarra idza da'a, Allah yana ansa wa mutum addu'a idan shiga halin ittirari. Muna fahimta? To mutumin ya shiga wannan yanayin. Na uku, ya muddu yadaihi ila sama. Ga hadisi ya tabbata Allah maɗaukin sarki baya maido da hannun bawa haka nan idan ya ɗaga hannu yana roƙon shi. Sannan na huɗu, ya tsarkake Allah shi kaɗai yake kira, yana ya rab ya rab, bai yi shirka ba, bai kira wani shehi ba, bai kira wani kutubi ba, bai kira mala'ika ba, bai kira annabi ba, bai kira manzo ba, wa kaɗai kira? Allah maɗaukin sarki. To kun ga ya cika sharuɗan da za an sami shi ibada ko da za an sami shi addu'ar shi. To amma matsalan wa mat'amuhu haramun, wa malbasuhu haramun, wa mashrabuhu haram, wa ghudhiya bil haram, fa anna yustajabu lidhalik. Abincin shi haram ne, abin shan shi haram ne, tufafin shi haram ne, kai an mishi guzuri da haram, to ta za an sami shi? Yanzu ka fassara halin da muke ciki a Najeriya, ba wai addu'o'in ne ba ma yi ba fa, amma ayyukanmu ne sun cika da mawani da yawa. Muna fahimta? Amma kuma har wa yau akwai ciki waɗanda suke salihan bayi ne, Allah maɗaukin sarki na jin roƙon bayinsa, Allah maɗaukin sarki ya ansa mana addu'o'inmu. To don haka fa innahu madhannatul ijaba wa dhamma man la yas'aluhu illa fi amri dunyahu. To a cikin ayoyin nan Allah maɗaukin sarki sai ya zargi mutumin da baya roƙon Allah kaɗai sai a al'amarin duniya. Duniya kaɗai ya sani. Muna fahimta? Ku gane wani abu. Allah maɗaukin sarki sai da ya faɗi ƙaracin Alƙur'ani. Ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Ya ce ujibu da'watad da'i idza da'an. Ya ce falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Shi yasa mawaƙi yake cewa Wallahu yaghdabu in tarakta su'alahu. Yace wa bunayyu adama hina yus'alu yaghdabu. Yace Allah madaukakin sarki idan kai watsi da roƙon shi, ka daina tambayar shi, ka daina roƙon shi ko Allah sai ya fusata, sai ya fushi da kai. In ka tashi roƙo ka roƙi Allah ya baka aljanna. In ka tashi roƙo ka roƙi Allah ya baka aljanna, ya tsare ka daga wuta, ya baka alherin duniya, ya baka alherin lahira. Ka roƙi Allah shi kaɗai duk abin da kake so. Kai ba ku ji ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce in za ka roƙi Allah aljanna ka roƙe shi da babban masaki ba, ka roƙi Allah wace aljanna? Firdausi. Don haka Allah yana da ikon ya ansa maka. Don haka in ka daina roƙon Allah, Allah sai ya fushi. Yace wa bunayyu adam, amma kun ga dan adam shine yusalu yaghdabu. Daga lokacin zaka fara roƙon shi, ka fara tambayin shi, to sai ya me? Sai ya fushi. To da haka yake cewa to a nan Allah madaukin sarki sai ya kasa masu roƙon shi gida biyu. Akwai wanda in ya tashi roƙon Allah madaukin sarki sai ya ce Allah fulus. Muna fahimta, kuɗi kawai. Shi dai a bashi kuɗi, ko ana ha maza ha mata, ko za a yi faɗi a yi tashi, kuɗi kawai, kuɗi shi dai, in ba kuɗi ba sai rijiya. Muna fahimta? To da haka daga ciki kuma sai Allah maɗaukin sarki ce akwai wanda in ya tashi roƙon Allah zai roƙi Allah al'amari na duniya, cewa Allah ya bashi mai kyau a duniya, ya bashi mai kyau a lahira. To sai Allah ya bi waɗannan waɗanda suke roƙon duniya da lahira ɗin. Amma ka kaɗaice roƙonka kaɗai ka ce sai duniya, to Allah maɗaukin sarki ya zargi waɗannan mutanen. Shine Allah ke cewa wa minhum ko wa faminan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Yace daga cikin mutane akwai mai cewa ya Allah ka ba mu a duniya, wa ma lahu fil akhirati min khalaq, a lahira kun ba su da rabo. To shine malaki cewa wa dhamma man la yasaluhu illa fi amri dunyahu. Sai Allah madaukin sarki ya zargi wanda bai roƙon Allah sai al'amarin duniya kadai. Wa huwa mu'ridun an ukhrahu, ya bijire wa lahiran shi, baya roƙon Allah lahira. Fa qala, sai Allah ya ce faminan nasi, daga cikin mutane, man yaqulu, akwai mai cewa rabbana atina fid dunya, ya Allah ka ba mu a duniya, wa ma lahu fil akhirati min khalaq. To irin wannan ba shi da rabo a lahira, ay min nasibin wala haddin, ba shi da wani rabo, ba shi da wani tagomashi kwata-kwata a lahira. Wa tadammana hadha adh-dhammu at-tanfir an at-tashabbuh biman huwa kadhalik. To kun ga wannan zargin da Allah madaukin sarki yayi da kuma alƙawarin narkon azaba cewa ba shi da wani rabo kwata-kwata, to sai ya zama Allah ya hana ka kai kamanceceniya da masu irin wannan al'amarin ne. Muna fahimta? Akwai waɗanda a rayuwarsu kawai kuɗi suka sa a gaba, al'amarin duniya suka sa a gaba, ba ruwansu da lahira. Shi yasa hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wata addu'a wadda addu'an na da ƙwanƙwasa a zuciya. Annabi ke cewa ta'isa abdud dinar, ta'isa abdud dirham, ta'isa Abdul khamisa, ta'isa Abdul qatifa. Yace ta'isa wantakasa idha shika falan taqash. Annabi ya ce kun ga bawan dirhami, bawan dinari ya taɓi asara. Ina ka fito dinari, ina ka fito dirhami, ina zaka dinari, ina zaka dirhami. Ta'isa Abdul khamisa, mutumin da tufafi ne kadai a rayuwar shi, ba abin da ya dame shi da ambatan Allah, ba abin da ya dame shi da addini, faɗi tatin shi kawai akan tufafi ne, a canza tufafi, a canza mota, a canza gida, a canza kaza, ba abin da ya dame shi da addini. Ta'isa Abdul qatifa, a canza labule, a canza kujeri, a canza wajen kwanciya. Ba fa cewa aka yi yin waɗannan abubuwan haramun ba ne, a ya kasance idan mutum ya samu waɗannan abin ya yarda zai bi Allah, in bai samu ba kuma zai bijire wa Allah, to a nan ne yake abin zargi. Amma ba wanda ya hana musulmi mumini fantamawa da jin daɗi na duniya, matsawar bai saba wa Allah ba.
Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li'ibadihi wat-tayyibati min ar-rizq qul hiya lillazina amanu fil hayati dunya khalisatan yawm al-qiyamah. Wannan al'amuran da kuke gani na jin daɗin duniya, ƙyale-ƙyalen duniya, ku sani na waɗanda suke da imani ne a duniya, a lahira kuma nasu ne su kaɗai, kafiri ko kaɗan ba zai ɗofana daga gare su ba. To amma matsalar shi ne ya kasance yardanka da ƙin yardanka da fushinka da rashin fushinka, an saba wa Allah ba a saba mishi ba, an bi shi ba a bi shi ba, an saba wa annabi ba a saba mishi ba, kawai akan kuɗi ne. Baka damu ba da waɗannan abubuwan. A saba wa Allah ko ka a saba mishi baka damu ba, a yarda da Allah ko ba a yarda da shi baka damu ba, a bi annabi ko ba a bi shi baka damu ba, in dai zaka samu kuɗi. To irin wannan ne addu'an manzon Allah take kamawa. Da annabi ke cewa ta'isa abdud dirham, ta'isa abdud dinar, ta'isa Abdul khamisa, ta'isa Abdul qatifa, ta'isa wantakas idha shika falan taqash. Manzo Allah ce ko kaya mutun ya taka kada Allah ya warkar da shi. Ma'ana in mutun ya shiga bala'i kada Allah ya tsamo shi daga bala'i, Allah ya bashi a cikin bala'i. To don haka mutun ya dage ya doge duniya kaɗai matsala ne. Shi yasa Allah ce faminhum faminan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya, ya ce wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Duk mutumin da ga yana wannan a lahira ba shi da wani rabo ko kaɗan. Qala ibn Abbas, ya ce sahabi Abdullahi dan Abbas yake cewa kana qaumun min al-a'rab yaji'una ila al-mawqif. Wasu mutane cikin Larabawa sun kasance suna zuwa aikin hajji, fa yaquluna, sai su ce Allahumma ij'alhu ama ghaifin wa ama khisbin wa ama wiladin hasanin. Idan suka zo ce ya Allah ka sa wannan shekaran ta zama shekaran da za a yi mamakon ruwa saboda a samu amfanin gona da arziki. Wa ama khisbin, ya Allah ka sa wannan shekaran ta zama shekara da za a tara dukiya allati la hadda laha, dukiyar da babu ba haddi, ba ƙididdiga, maɗuɗuwar dukiya. Wa ama wiladin hasani, ya Allah ka sa zama ai ta haihuwa a cikin wannan watar ko a cikin shekarar nan. La yadhkuruna min amri al-akhirati shay'a, inda matsalar take ba sa ambatan komai a al'amarin lahira. Muna fahimta, ba sa roƙon Allah komai a al'amarin lahira. Fa anzalallahu fihim, dan haka sai Allah ya saukar tattare da su, faminan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Shi yasa Allah fa bai hana ka nemi kuɗi ba fa. Akwai ayoyin neman kuɗi a cikin Alƙur'ani, amma duk ayan neman kuɗin da ta zo, duk yadda za ka nemi kuɗi, kada ka yadda ka bar shari'ar musulunci, kada ka yadda ka bar ƙa'idan musulunci. Shi yasa Allah ya ce fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi, ya ce wabtaghu min fadlillah wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Allah bai hana ka kai yawo a cikin duniya ka nemi kuɗi ba. Kai hatta a farfajiyar aikin hajji Allah ce laisa alaikum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum. Allah bai hana ku nemi falalansa ba, bai hana ku siye da siyarwa ba, bai hana ku kasuwanci ba. Amma ka'idan shine kana yi kai irin na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah ce rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah wa iqamis salati wa ita'iz zakati yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar. Allah ce rijalun, ya ce wasu irin mazaje ne, ku duba yadda Allah ya siffanta su da na kira, ce rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Kun ga siye da siyarwa, kasuwanci bai taba kawar da hankalinsu, bai hana su ambatan Allah. Wa iqamis sala, bai hana su tsaye da sallah. Wa ita'iz zaka, bai hana su ba da zakka. Yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar, saboda suna jin tsoron wani yinin da ido kan raina fata. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Don haka kun ga ka zo ka roƙi Allah duniya kaɗai akwai matsala. Yanzu ba ku gani wani bidiyo da ake yaɗawa, wani ya je aikin hajji ne ko umra, mara fahimta, ya zo yana tsawafi yana fulus fulus, ya Allah kuɗi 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 kuɗi. Wani balarabe ya ce la is'alillah aljanna, ya ce a'a wannan na riga na roƙi Allah tintini, yanzu kuɗi nake so.
Wai shi kuɗi yake zo. Ai bari ku ji dunkulalliyar addu'a daga Allah maɗaukin sarki. Kai Imamul Bukhari sai da ya ruwaito manzon Allah ma yana irinta sallallahu alaihi wasallama, wanda idan ka yi ta gaba ɗaya alheran duniya da lahira gaba ɗaya za ka same su. To sai malai yake cewa faqala, sai Allah maɗaukin sarki yake cewa ko fa anzalallahu ko wa kana yaji'u ba'dahum akharuna yaquluna, sai wasu ɓangare na mutane suke zo bayan waɗannan waɗanda suke tambayan Allah duniya kaɗai, su sai suke cewa rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Kun ga abubuwa manya-manya guda uku suka roƙi Allah maɗaukin sarki. Rabbana atina fid dunya hasana, ya Allah ka ba mu mai kyau a duniya. Kun ga waɗancan da suka tashi suka ce rabbana atina fid dunya, ba su taƙaicewa da cewa mai hasanatan ba, don haka duk abin da ya shigo gabansu kawai za su ɗebe ne. Muna fahimta? Sai Allah ya ce wasu sai su ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Da Allah ya tashi ban sai ya ce ulaika lahum nasibun mimma kasabu, ce waɗannan suke da rabo akan ayyukan da suka yi. Waɗancan kuma Allah ya ce wa malahum fil akhirati min khalaq, ko da Allah ya ba su a duniya a lahira kuma me ba su da wani rabo. To sai malai yake cewa wa minhum man yaqulu, yake cewa wa kana yaji'u ba'dahum akharuna yaquluna rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar, fa anzala Allahu ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. ولهذا مدح من يسأله للدنيا والأخرى, ya ce shi yasa lidunya wal ukhra, shi yasa Allah madaukin sarki ya yabi wanda idan ya tashi roƙon shi zai roƙe shi ya bashi kyakkyawa a ina duniya, ya bashi kyakkyawa a ina a lahira. Fa qala, sai Allah yake cewa wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar, dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Yace fa jama'at hadhihi ad-da'watu kull khairin fid dunya, ya ce wannan addu'an nasu ko sai ta tattara duk wani alherin duniya gaba ɗaya. Muna fahimta? Ta tattara duk wani alherin duniya. Wasarafat kull sharrin, sai ta kawar da kowane irin sharri. Muna fahimta? Faɗinka kawai rabbana atina fid dunya hasana wallahi wa fil akhirati hasana, ta tattare maka alherin duk duniya gaba ɗaya, kuma duk sharrin da ke cikin duniya ta kawo maka da shi. Fa innal hasanata fid dunya, ya ce bar ku ji, domin kyakkyawa a duniya tashmalu kulla matlubin dunyawi, ya tattara duk wani abin da kake nema na duniya ne. Ba sai ka zo kana cewa ya Allah ka saukan mana da ruwan sama, ya Allah ka bani tufafi, ya Allah ka bani arziki, ya Allah ka bani mota, ya Allah ka bani gida, ya Allah ka bani kaza, kai ta maimaitawa, ai wani abu sai ya kufuce maka. Amma da zaran ka ce rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana, to bari ku ji abin da malai yake cewa fa innal hasanata fid dunya tashmalu kull matlubin dunyawi. Duk wani abin da kai nema a duniya ko kyakkyawa, to ya tattara duk wani kyakkyawan abu na duniya. Min afiyatin, muna fahimta, ya tattara hatta lafiyanka, lafiyan gangan jiki da zaman lafiya da lumana, wa dari rahbatin, da gida yalwatacce, wa zaujatin hasanatin, muna fahimta, da kyakkyawan mace, wa rizqin wasi'in, da arziki mai yalwa, wa ilmin nafi'in, da ilimi mai amfani, wa amalin salihin, da kyakkyawan aiki, wa markabin hayyin, da kyakkyawan abin hawa mai lafiya, ba kullum kana gareji ba. Muna fahimta? Wa sana'in jamil, da kyakkyawan yabo hatta bayanka mutum ya mutu, ila ghairi zalik, ya ce kai da wasu abubuwan ma daban wanda ba wannan ba, min mashtamalat alaihi ibaratul mufassirina, ya ce idan ka ibarori na masu fassarar Qur'ani ya tattara abubuwa da yawa wanda ba wannan ba, wala manafata bainaha, kuma babu cin karo tsakaninsu.
Fa innaha kulluha mundarijatun fil hasanati fid dunya, ce duk wannan na ƙarƙashin alhasana fid dunya. Dan haka in ka tashi addu'a ka ce rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar, wala ka tambayi Allah komai. Yace wa amma alhasanatu fil akhirati fa a'la dhalika dukhulul janna. Yace da zaran ka ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, ya ce mafi kololuwa hasana a lahira shine me? Dukhulul janna. Lilladhina ahsanul husna wa ziyada. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Hasanan kiyama ita ce mafi kokolon aljanna, domin Allah sai da ya kira aljanna da alhusna, ya ce lilladhina ahsanul husna wa ziyada. Muna fahimta? To da haka ya ce fa a'la zalika dukhulul janna wa tawabi'uhu min al-amni min al-faza'il akbari fil arsat. Yace abin da ke bi ma wannan shine Allah madaukin sarki ya amintar da kai daga babban firgici a yinin kiyama. Domin akwai firgicewa, akwai razani a farfajiyar kiyama ba. Allah ka amintar da mu. Wallahi akwai firgici da razani. Alfaza'ul akbar, wanda idan kuka duba yadda Allah ya siffanta wannan yinin na kiyama, wallahi ba ƙaramin masifa ba ne. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, kun ga mutane kun tsoron Ubangijinku. Yace inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Yace kun ga firgita da girgizan ƙasa na tashin kiyama, ya ce wallahi al'amari ne mai girma. Yace yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha. Yace wa taran nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adhaballahi shadid. Yace ku tsoron Ubangijinku, lallai girgizan kiyama wallahi abu ne mai girma. Yace yawma tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Yace yini ne da duk wata mace mai shayarwa za ta wurgar da ɗanta kawai. Ba ƙaramin masifa ba ne zai ca mace uwa ta wurgar da ɗanta wallahi. A duniya ta gwammace ta mutu akan a taɓa mata ɗanta. Ta gwammace ta nitse a ruwa ta ɗago shi sama da hannunta. Ta gwammace ta ƙone da wuta ɗanta ya kuɓuta. Amma a farfajiyar kiyama tana riƙe da shi, shayar da shi take ta wurgar da shi. Wata za'u kullu zati hamlin hamlaha. Duk wata mace mai ɗauke ciki sai ta haife shi. Wataran nasu sukara, za ga mutane suna tangadi, suna maye. Wa ma hum bi sukara, ba maye ba ne, ba giya suka sha ba, walakin na azaballahi shadid. Azabar Allah ce take da tsanani. Yawaddu almujrimu law yaftadi min azabi yawmi idhin bi bani wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi. To dan haka idan ka roki Allah alhasana fil akhirah, to sai Allah madaukin sarki sai ya azurta ka da al'amnu min al-faza'il akbar fil arsat. Sai Allah sai ya amintar da kai daga firgicin farfajiyar kiyama, wa taysirul hisab, da kuma me a sawwaka maka hisabi. Allahumma hasibna hisaban yasira. Duk wanda aka ce za a yi mishi kwankwasa da bin diddiki a aikin shi, na rantsi da Allah sai ya halaka. Amma idan aka mulmulo aka ce wane ne tafi, Alaramma ne jeka, muna fahimta yawa, a dunkulo a ce jeka, to yana da cikin addu'an da zaka yi, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa ghayru dhalika min umuri al akhirah as-salihah. Yace kai da ma wasu abubuwan daban wanda suka yi na lahira ne, kyawawan abubuwa. Sai Allah ce wa qina azaban nar, cewa Allah maɗaukin sarki ya tseratar da mu kuma daga azabar wuta. Kun ga gaba ta uku kenan ko? Wanda azabar wuta wallahi masifa ne. Dan haka mu roki Allah ya tsare mu daga azabar wuta. Mu yawaita wannan addu'ar.
Saboda wutan lahira fa ba kamar wutan duniya ba ne. Wutan duniya ma duk abin da ta ci karo da shi wallahi sai ta fatattaka shi. Duk abin da ta ci karo da shi sai ta fatattaka shi, sai ta ga ƙarshen shi. Idan ɗan aran ta aran gama da shi, to sai ta canza mai fasali gaba ɗaya. In gida ne sai ta fatattaka shi gaba ɗaya. In wata dukiya ne sai ta ƙarar gaba ɗaya. Wallahi akwai wani hatsari da aka yi kwanaki a hanyar Kano. Hatsarin na har yanzu muna fahimta yana nan, ina ganin hoton, duk da cewa ba wai a kaina ko kuma a idona aka yi ba, a hoton ne wasu suka yi ko bidiyon ne wasu suke yadawa. Mota ce ta kama da wuta, aka kasa fitar da mutanen, sai dai ka ji mutum ya bindiga ya fashe, kitse na tsiyaya daga jikin ɗan adam, wuta na bibiyan sashin kitsen nan tana cinyewa. Wutar duniya kenan fa, ballantana wutan kiyama. Shi yasa Allah ke cewa innal ladhina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab inna Allaha kana azizan hakima. Allah ya ce kun ga waɗanda suka kafirce ayoyinmu, sawfa nuslihim nara, da sannu za mu shigar da su wata irin wuta, sai ta zo da nakira, ta irin wuta sai ta zo da nakira. Kullama nadijat juluduhum, duk lokacin da jikunan suka dahu, suka riɓe, suka zagwanye, Allah ce baddalnahum juludan ghayraha, sai mu sake tufatar da su wasu fatin daban sababbi, liyazuqul azab, dan su dandana azaba. Yanzu bayan wannan yadda Allah madaukin sarki gama siffanta aljanna, sai ce kaman huwa khalidun fin nari wasu quma an hamiman faqata am'ahu. Yace yanzu waɗannan da Allah ya siffanta su, zaka hada su ka daidaita su da waɗanda suke dawwama a cikin wutan jahannama. Wasu quma an hamiman, ruwan da ake shayar da su tafasashe ne, faqatta am'ahum, a tilasta sai su sha, suna sha gaba ɗaya fatattaka musu hanjin ciki, ya fatattaka hanta, ya fatattaka saifa, duk wani nau'in kanji sai ya lalata shi. Kuma yana lalacewa sai Allah ya baddala li yazuqul azab. To da haka kun ga addu'a wa qina azaban nar, wallahi ba ƙaramin tagomashi ba ne Allah ya ba mu. To da haka kun ga wa amma an-najat minan nar fa huwa yaqtadi taysiru asbabihi fi dunya. Addu'an da mutum zai yi wa qina azaban nar, wannan ke samun mushi da hukunta cewa Allah madaukin sarki zai sawwaka mushi sabuba ko kuma zai kawan mushi da sabuban shiga wutar tun a duniya. Duk abubuwan da suke za su kai mutum wuta ko sai Allah ya kawar da hankalin shi daga wajen. Yanzu kun ga muna zauna nan, akwai inda na rantse da Allah da za mu je mu zauna minti 5 sai ka ji kanmu na ciwo, wasu suna zidda hawaye suna kuka, saboda me? Ba saba da zama a irin wannan wajen ba, saboda wajen saban Allah ne. Akwai wasu cikinmu da kalma ɗaya zai ji ta fasikanci ko ta shirka ko ta bid'a, wallahi sai ya nemi paracetamol ya sha, saboda me? Hankalin shi ya tashi, ciwon kai ya kama shi. In aka ce ya shirya yadda za a yi wa Allah shirka bai sani ba. To kun ga wannan taimakon Allah ne ai, ba ma ka sani ba ya za a shirya kisan kai, ba ka sani ba ya za a shirya zalunci iri kaza, ba ka sani ba. Don haka Allah sai ya kawar da kai daga dukkan sababi na saban Allah. Duk inda ake taruwa wajen saba wa Allah, dandalin zinace-zinace, dandalin caca, dandalin giba, dandalin kaza, TikTok ɗin nan ma kai baka iya bidiyon ba, balantana ka hauka haska fitsara ko wani abu. Duk wannan fa alheri ne. Muna fahimta? Don haka sai Allah ya kawar maka da duk sabuban da za su sha ka shiga wuta din, sai ya ga baka san su ba. Yake cewa minijtinabil maharim wal ma'afim. Allah maɗaukin sarki sai ya riƙa tseratar da kai daga aikata duk abubuwan da suke na haramun ne da zunubi, wa tarki shubhat wal haram. Sai Allah maɗaukin sarki ya tseratar da kai daga aikata shubha da abubuwan da suke haramun. ولهذا وردت السنة بالترغيب في هذا الدعاء. Shi yasa sunna ta tabbata Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana kwadaitarwa a yawaita irin wannan addu'a. Farawal Bukhari an Anas ibn Malik qala, Imam al-Bukhari ya ruwaito daga Anas dan Malik, Allah ya kara mishi dake cewa kana annabiyyu sallallahu alaihi wa alihi sallama, ce manzon Allah sallallahu alaihi ya kasance ya kulu yana cewa Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Kun ji addu'an manzon Allah ko sallallahu alaihi wasallama? Dan haka in annabi zai yi, wane ne ni bazan yi ba? Dan haka mu yawaita faɗi. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi gashi daga sahabi Anas dan Malik cewa manzon Allah ya kasance, ku duba, kana ya ƙulu, ya kasance yana faɗi, yawaita faɗi kenan, Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ya Ubangiji, ya Allah, ka ba mu mai kyau a lahira, sannan ka ba mu a duniya, sannan ka ba mu mai kyau a lahira, kuma ka tsare mu daga azaban wuta. Wara ibn Abi Hatim an Abi Talut Abdussalam bin Shaddad qala kuntu inda Anas ibn Malik faqala lahu Thabit inna ikhwanaka yuhibbuna an tad'u lahum. Sahabi ko kuma Anas dan Malik, Abdussalam ibn Shaddad, muna fahimta, ya ce na kasance wajen Anas dan Malik, faqala lahu Thabit, sai Thabit yake cewa inna ikhwanaka yuhibbuna an tad'u lahum, cewa waɗannan mutanen ƴan uwanka suna so kai musu addu'a ya kai Anas dan Malik. Faqala, sai yake cewa Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa tahaddathu sa'atan, sai suka tattauna ɗan lokaci, hatta idza aradu alqiyam, su a tunaninsu wannan addu'an fa da yayi bata gamsar da su ba, muna fahimta, abin da suke so shine me ya tsawaita, ya Allah wani ka bashi mace ta gari, ya Allah wani ka bashi gida yalwatacce, ya Allah wani ka bashi abin hawa kaza, ya Allah wani ka yi mishi kaza. Addu'a suka nema ya musu, ya ce Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Sai ja baki shiru hatta idza aradu alqiyam, har sai da suka zo za su tashi. Qala Aba Hamza, sai Abu Hamza yake cewa inna ikhwanaka yuriduna alqiyam fad'u Allah lahum. Yace ga su ƴan uwanka fa sun zo za su tashi tafi, kai musu addu'a. Fa qala turiduna an ashqaqa lakum al-umur, cewa so kuke sai na bi dikin dikin kowa da ya ce kaza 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 in tayi. Idza atakumullahu fid dunya hasana, ka sani idan Allah ya baku mai kyau a duniya, wa fil akhirati hasana, kuma ya baku mai kyau a lahira, wa waqakum azaban nari, kuma ya tseratar da ku daga azaban wuta, faqad atakumul khayra kullahu. Yace to Allah ya baku alheri gaba ɗayan sa. Muna fahimta? Sai malai yake cewa rawa Ahmad an Anas, Imam Ahmad ya rawaito hadisi daga sahabi Anas dan Malik, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ada rajulan minal muslimina, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je ya gaida wani mutum daga cikin musulmi, qad sara mithla al-farakh, mutumin ya riga ya lalace kamar dan tsako haka, saboda lalacewa yayi baki kirin kaman garwashin wuta ko kuma kaman gawayi saboda lalacewa. Faqala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce masa hal tad'u Allah bi shay'in aw tas'alu iyya, shin kana roƙon Allah da wani abu ne ko kana tambayan Allah wani abu? Qala na'am, ya ce ya annabi ƙwarai da gaske ina roƙon Allah. Yace kuntu aqulu, abin da na kasance ina cewa shine Allahumma ma kunta mu'aqibi bihi fil akhirah fa'ajjilhu li fid dunya. Kun san addu'an da yake yi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya manya ko. Yace ya Allah, duk azabar da zaka yi mishi, muna fahimta na canza lalmirin fa yawowa, duk azabar da zaka yi mishi a lahira, ya Allah ka gaggauto mishi a ina a duniya ka yi mishi yanzu, gaggauto mishi a ina a duniya ka yi mishi yanzu dan kakkama shi a lahira. Kun ji addu'an da yake ba? Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce subhanallahi, ya ce kai abin mamaki, tsarki ya tabbata ga Allah. La tuqiquhu aw la tastati'uhu, Manzo Allah ce ai ba za ka iya ɗauka ba ai. Ka ce duk azabar da Allah ya yi niyyar yi maka a lahira ya gaggauto maka a duniya, ai ba za ka iya ɗauka ba ai. Fa halla qulta, me yasa ba za ka ce rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar ba? Qala fada'a Allah fashafahu. Da haka sai roki Allah madaukin sarki da wannan addu'a, sai Allah ya bashi lafiya. In farada bi ikhrajihi Muslim, Imam Muslim shine ya rawaito wannan hadisin. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Idan Allah madaukin sarki ya kai mu karatu gobe, sai mu tashi a